Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gari, dalilin wannan fitowa shine domin nuna tausayawa da kuma kasancewa tare da al'ummar Falasɗin waɗanda kullum ake ta kashe su, wanda Yahudawan Isra'ila suka mamaye masallaci mai alfarma.
Muzaharar wadda aka gabatar da ita da yammacin Juma'a 1 ga watan Shawwal hijira 1444, inda ta taso daga harabar makarantar Fudiya da ke wannan gari. Sannan ta hauro ƙofar fadar hakimin ƙasar Ganjuwa, sannan ta biya cikin gari, ta biya dukkan manyan hanyoyi da ke wannan gari. Muzaharar ta sake kutsawa cikin babbar kasuwar garin, sannan ta sake haurowa kan titin fada, inda aka kammala muzaharar a harabar babbar masallacin Juma'a da ke cikin wannan gari. A lokacin muzaharar an riƙa ɗaga tutocin Falasɗinu tare da tausaya musu da bayyanarwa al'umma irin halin suke ciki, tare da la'antar haramtacciyar ƙasar Isra'ila. Masu muzaharar sun riƙa raba takardu mai ɗauke da dalilin fitowar wannan muzahara. Sannan kuma a lokacin wannan muzahara, masu muzaharar sun riƙa yin kira ga gwamnatin Najeriya da ta gaggauta sakarwa Sheikh Zakzaky da mai ɗakinsa fasfo ɗinsu domin su samu fita zuwa neman magani. Malam Bala Yakub shi ya jagoranci wannan muzahara tare da gabatar da jawabi a yayin kammala ta.
Sun nuna goyon bayansu, sun yi iya bakin ƙoƙarin su wurin ƙwato wannan irin bala'i da 'yan uwan musulmi suke ciki ba. Abin takaici da baƙin ciki shine sauran 'yan uwa musulmi a duniya sun ja sun yi shiru abinsu, sai an zo ana karanta Alƙur'ani da tarihi mutane su dinga girgiza kai. Wannan masallaci na Baitul Muqaddas shine masallaci na farko wanda al'ummar musulmi suka mai da alƙiwarsu na farko, daidai daga baya a zo a mai da shi ɗakin Ka'aba.
Ita dai wannan muzahara an fara lafiya kuma an kammala ta lafiya. Ƙarshen rahoton kenan, Lawal K Madaki, Almizan TV, daga Kafin Madaki, fadar mulki ta ƙaramar hukumar Ganjuwa, jihar Bauchi, arewa maso gabashin Najeriya.